Kuma fa ba wai mun yarda da zancensa ba ne. A'a, magana ce ta zo mana wani iri haka nake muke kallanta. Ta zo wani kala ba daidai ba.
Ofisa, da Allah ka daina wannan magana. Kamar ni wannan yaron zai rena hankali? Kamar ni zai zo ya musanta abin da ya zo ya faɗa a gabana? Eh? Ni zai rena hankali? To bari in gaya ma, ranar ma da ya zo akwai bako da ne a nan gidan. Muna zaune da shi ya shigo, bakon ya kalle shi. Ya raɗa min ya ce wannan daga gani ba shi da hankali, akwai matsalar ƙwaƙwalwa. Ya ce a'a, hankali na daidai nake da hankali na. Har yake ce masa ko ka sha wani abu ne? Ya ce wallahi tallahi ba abin da ya sha, shi da hankalinsa. Kuma yanzu a dawo da wata magana? Wannan rena mana hankali zai.
Ka yi haƙuri. Ka san ita kotu sannu a hankali za ta warware komai. Kotu ce duka za ta warware mana wannan matsalolin. Ka ƙara haƙuri. Insha Allah komai zai settle.
Ni wato na kasa gane me mutanen nan suke so su mai da ni ne. So suke su mai da ni mahaukaci ko kuma renin hankali? Ya mutum zai taku har ƙofar gidana ya gaya min cewa shi ya kashe min ɗa, kuma yanzu an canja kalan maganar ana so a gaya min cewa wai mahaukaci ne, kuma ya dawo ya amsa cewa ba shi ya kashe shi ba. Wai yanzu kuma an ce wai ya dawo ya karyata cewa maganar da ya zo gaya min cewa shi ya kashe ɗana ba shi, daga ƙarshe ma dai ana wai ƙazafi ma ne masa. Ni za a ce ne wannan ƙazafi? Waye shi? A kashe ɗa? Kuma mutum ya faɗi shi kashe shi a dawo dinga wai magana ƙazafi?
Suna nufin hauka ce ta sa shi ya zo ya yi wannan magana?
To kin gani, ke ma dai kya faɗa.
Alhaji, ni fa na yi tunani. Mutum ya kashe maka ɗanka, ya zanna ƙofar gidanka, ya jira ka. Kai, wannan abin abin dubawa ne.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ka kire na ma hankali. Ko kina so ni ma ki gwada min cewa da shi da ni duk irin tunanin mu ɗaya, kwakwalwar mu ɗaya kenan, ni ma mahaukacin ne. Ya yaro zai zo ya gaya min cewa ya kashe min ɗa, kuma kina cewa wai mutum ya zo ƙofar gidanka ya jira har sai ka fito ya ce ma shi ya kashe ma ɗin. To menene abin tunanawa ba? Ƙarya aka masa, shi ya zo ya faɗa.
Allah shi kyauta.
Amin, amin. Mommy, wannan al'amari yana bani mamaki, ya bani mamaki, abin mamaki ne. Ikon Allah.
Ranka da cikin halin da ake ciki kenan yanzu a kotu.
Yanzu me shawara?
Good. Ku sa a yi bincike ta ɓangaren iyayen Bala tun da kun ce ya taɓa yin ciwon hauka. A asibitin da ya kwanta a asibitin a gano result ɗin da ya taɓa yin ciwon hauka.
Wannan gaskiya ne. Ma damar kuma aka gano cewa ga abin da yake ciki. Shikenan insha Allah. Kuma shi yasa nake son ire-iren ku in aiki da su. Sabida idan babu irin ku a cikin aiki, ba yadda za a yi mu ji daɗin abin da muke ciki.
Kada ka bari a gane waɗanda za su je bincike wajen iyayen Bala. Sannan kaga daga nan za a daina neman ka.
To ai ko dan iyayen su ma suna son samu ɗansu Bala ya zama free.
Wannan gaskiya ne.
Ka gani ma Za su yi murna da haka.
Za su yi murna da hakan. In dai ba a gane wanda suka je bincike wurin iyayen Bala ba.
Wannan gaskiya ne. Na gode Sajan Sada.
Masha Allah.
Na gode ƙwarai, na ji daɗin wannan bayani da kai mani.
Masha Allah.
Kuma ire-iren ku Allah ya ma aiki.
Na'am.
Kuma mu za mu yi ta bi duk inda wani promotion ɗinka yake.
Amin.
Za mu taimaka maka abin da
Allah. Ai shi yasa na zaburo na faɗa ma wannan
Na ji daɗin wannan bayani. Kai.
To barista, yanzu yaya magana za ta kasance kenan?
Yanzu dole sai abin da kotu ta yanke. Kotu tana so a zo mata da shaidan result ɗin Bala ya taɓa shaye-shaye, ya taɓa hauka sakamakon shaye-shaye. Ko kuma in ba haka ba, shi Alhaji Bulama zai iya ɗaukaka ƙara.
Abin akwai mamaki cikinsa. Yanzu ba za a gano wanda ya kashe Maina ba?
Gane wanda ya kashe shi sai Allah, sai kuma shi wanda ya yi.
To officer, me yake damun sa ne?
Eh,
Ai Alhaji, da ka kalli yaron nan, duk da dai kafin kotu ta yi nata hukuncin ko kuma nata binciken, mu mun gabatar da namu binciken. Mun gano abubuwa da dama akan wannan ishu na kashe yaranka. To sai dai fa a binciken da muka yi, gaskiya Alhaji, yaron nan ba shi da lafiya.
Officer, ba shi da lafiya?
Gaskiya ba shi da lafiya.
To me ke damun shi?
Yaron nan yana da ɗan matsalan taɓin ƙwaƙwalwa. Amma fa ni Alhaji, abin da na fi zargi, yaron nan shi na fi zargi da kisan nan. Yaron nan Jabir, alamomi da yawa sun nuna cewa lallai shi ne yake da alhakin wannan kisa.
You see, you are not talking. Ni ma ina zargin wannan yaron. Eh, yanzu ni roƙon da nake muku, don Allah, magana ake ta ɗana da aka kashe. Ɗana da na haifa aka kashe. Don Allah ku iya abin da kuka san za ku yi na ƙoƙarin a kamo wannan yaron kuma a binciko. Ni na tabbatar da cewa ni ma ina zargin shi ya kashe min ɗa.
Ai Alhaji, abin da ya ƙara tabbatar da cewa shi ne ya yi wannan kisan, gudun da ya yi.
Hajiya, yanzu muka gama waya da Lukman kuma ya bani shawara wacce take mai kyau.
Alhaji, wace shawara Lukman ya baka?
Yawwa, ya bani shawara cewa gidan da yaron yake, gidan su yaron inda mahaifiyarsa take zaune da unguwar, ya kamata a sa DSS da SS su kewaye unguwar da gidan, amma a fararen kaya. Duk lokacin da yaron ya sinikin ya zo zai gaida mahaifiyarsa, sai a kama shi.
Kana ganin zai iya zuwa a wannan yanayin?
Hajiya, da kyau ma. Ai mun yi bincike cewa a duk dangi ba wacce fi so irin mahaifiyarsa, ko mahaifinsa bai damu da shi kamar mahaifiyarsa ba. To kin ga dole zai zo ya duba mahaifiyarsa. Mu kuma idan har zai zo duba mahaifiyarsa, to fa lillahi hamdu, sai a carab da shi. Carab za a kama mana shi. Eh.
Allah shi kyauta.
Amin. Ina raye a kashen ɗa a gudu? A duk hanyar da zan bi a kama shi, in Allah ya so yadda sai an kama shi. Yanzu ma zan buga DPO in gaya masa ga yadda muke so a yi. A sa SS da fararen kaya a kewaye gidan. Ni na tabbatar zai zo domin ya ga mahaifiyarsa. In Allah yadda sai mun ci masa. Da sannu, da sannu za mu ci masa.
Ni da Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban zan mai butulci ba. Faruk ya same ni akan zai gabatar da iyayensa. Na ce ya bani sati ɗaya. Akwai abin da nake son tabbatar wa zuciyata shi.
Amina, idan har kin tabbatar babu wani wanda ya fi ni a gurinki, to Faruk shi ne mijinki.
Yayi, dan Allah ka yi haƙuri.
A'a, ke zan ba haƙuri, tunda dukkan abin da ba kya so ɗin dai sai ya faru.
Amina, ki yi haƙuri. Insha Allah a hankali za mu bi har mu shawo kansa. Dan Allah ki daina wannan kukan, ba na son in ganki cikin irin wannan damuwa. Kin ji? Ki haƙuri dan Allah. Ki haƙuri, kin ji? Insha Allah wannan abun zai zo ya wuce. Kin san babu wanda zai maki dole, ki haƙuri. Ki daina kuka. Kin ma alƙawari ko? Kar ki sa komai a ranki. Babu wanda zai maki.
Maganar da muka yi da Daji. Ya ce ya haƙura, komai ya wuce. Ya ce duk wanda ya kashe Yaya Maina, insha Allah komai daren daɗewa asirinsa zai tonu.
Gaskiya gwanda da ya ce haka, saboda kin san duk waɗanda aka yi ake zargin su akan sun yi wannan kisan, har yanzu ba a tabbatar da guda ɗaya ba wanda za a ce akwai shi ciki.
Yawwa, ya maganar maƙwabcinku?
Ni ma dai har yanzu ban samu tabbacin yana inda yake ba. Saboda mutane na ta tambaya ta yana ina, yana ina, yana ina. Wallahi me number sama ni ban samu ba.
Ai da ya dawo, tunda komai ya riga ya wuce. Da ya dawo.
Abokina, ka san me?
Sai ka faɗa.
Ummi ce take ta magana cewa cikinmu ko akwai mai waya da Jabir?
Ok. Ummi kanwan Maina ko? A ta same ni take faɗa min cewa ko akwai mai yin waya da Jabir a cikinmu. Sai nake gaya mata cewa dan ni rabona ma da jin muryarsa har na manta gaskiya.
To amma ta ce ya kamata ya dawo gida tunda abin ya wuce.
To, ni ma dai jin ta kawai nake yi. Don saboda ban sani ba Ahmad ko kuna yin waya da Jabir.
Ko me yasa ka ce haka? Ina ganin tsakanin ni da kai ai ba wani bambanci, idan Jabir zai kira ni waya, kai ma zai kira ka ai.
To kuma haka ne fa.
To ka gani? Ya maganan tafiyan mu?
Tafiya tana nan very soon.
A to ya kamata a shirya sosai gaskiya ne.
Dan gaskiya ne. Cikin satin nan ma za a yi.
Eh, ya kamata mu shirya mata sosai saboda kaga abubuwa ne wanda.
Gaskiya ne. To amma fa ka shirya.
A insha Allah, ai ni koyaushe a cikin shiri dai.
Dan tafiyan nan tana son a kashe kuɗi.
Waye?
Jabir ne.
Ha?
Jabir ne.
Jabir.
Mama, ya jikinki?
Ciki alhamdulillah yanzu Jabir sai da ka to.
Sannu mama.
Sai da ka zo Jabir, a wani gari kake zaune ne?
Mama, karki damu, za mu yi magana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye ne? Hello? Hello Ahmad. Ya aka yi Ahmad?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jabir, sai da na gaya ma Ahmad na ce ya buga maka waya ya ce kar ka zo, kar ka zo. Yanzu haka wani ne ya sa idon shi ya ga lokacin da ka shigo cikin gidan nan.
Mama, mama, ina tunanin ko da an gani na shigo ba wanda zai ga fitata saboda da asusu ba zan san koma. Insha Allah ba wanda zai ga fitata.
Jabir, wai a ina kake zaune ne?
Mama, ki kwantar da hankalinki, zan gaya miki. Ki kwantar da hankalinki, ba matsala, zan gaya miki.
Rufewa rufe. Ne maka addu'a Ubangijin samai da ƙasai Allah ya kai ka lafiya.
Amin amin mama.
Allah ya kiyaye maka hanya.
Amin amin mama.
Sharri da masihun duniya da bala'ika Allah ya baka kariya kaji.
Amin amin mama.
Allah ya tsare ka a duk inda ka samu kanka, ya kare ka daga dukkan sharri. Na mutum da na aljan Jabir.
Amin amin mama. Na gode sosai mama.
Allah ya tsare ka.
Amin amin mama.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin amin.
To.
Hello Amina. Lafiya lau. Eh, na yi tafiya na zo Kaduna, mama ba ta da lafiya. Eh, nan ba da daɗewa ba, ina tunanin gobe ma na dawo. Kar ki damu, zan dawo.
Shi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya ƙoƙari to mutumina. Gaskiya kana burge ni sosai. Sabida ƙoƙarin da kake yi, ina tunanin cewa ba yadda za a yi duk abin da aka soma ba za a ci nasara ba. Wannan police ɗin da kake gani ya yi ƙoƙari sosai. Sosai ba.
Alhaji Allah kenan. Ai wato shi yasa na ce a sakan mashi kuɗi.
Amma fa da sake.
Kunya ce Alhaji. Ko ba naka ba ne suna jikinka ba za ka ji wata natsuwa ta sabka.
Domin sai an yi tunani sosai game da lamarin aikin police.
Na'am.
Ba zai yiwu kai tsaye a ce wai an riga an ba da gari ba.
They are very intelligent.
Sai ka yi taka tsantsan. Duk da haka ma na san kai babban kai ne. Babban kai ne kai.
A ƙwarai akwai ƙwaƙwalwa.
Eh, that's very good.
Akwai ƙwaƙwalwa ai. Zan abin ga. Na aza shi ne ya kira kamar ai.
This is important call.
To Alhaji ba matsala.
Ina zuwa.
To zan shiga cikin lambu ni ma yanzu in ƙara nazari, ka san ƙwallo sai ta ɗan sabka kaɗan insha Allah sai mu zo mu zanna. To sai ka hito. Ina lambu. Insha Allah. To ba matsala. Bari ni ma dai
Kaduna kenan.
a Kaduna garin gwamna Alhaji, Liberal State.
Ai ni Kaduna tana burge ni sosai.
A gari mai cikakken iko. Wannan da kake gani in dai mutum na da kuɗi ƙasa.
Kai! Kai!
Ya aka Alhaji?
Ja! Allah sa dai ka ce mun eh ba dai ka ce mun a'a ba.
Ya aka yi ne wai me ya faru ne Alhaji?
Kai!
Idan na ga ka ruɗe ya aka yi?
Ai tun da nake shigowa garin Kaduna ban taɓa ganin irin fuskar yarinyar nan ba.
Wai yarinya da ta wuce yanzu?
Wallahi.
Ai na san ta amma duk na san ta bai.
Kai!
A haba. Ba mai mutum. Kaduna fa mu ne yan binni garin nan, mu ne Kaduna.
Ba ni labarin sha.
A ita wannan yarinya da kake gani, ita yanzu bata san na san ta ba amma zama a kwari kana da santa. Ta yi ma.
Ah, an wuce wajen. An wuce wajen.
An gama Alhaji.
Watan shine babban burina. Yanda na ga fuskar yarinyar nan, ina marmarin Allah ya ƙara haɗan da ita. Domin in ji daɗi sosai. Kuma daɗin daɗawa. Na yi maka alƙawari.
Ko kuma Alhaji?
Eh.
To, nemi.
Idan har kai ƙoƙari ka tabbatar min wannan yarinyar ta zama mallakata, to ba ni da wani buri a duniyar nan kamar aure ta.
Allah sarki. To kar ka samu damuwa. In dai ni ne, garin nan mu ne idanun garin Kaduna. Mu ne Kaduna, muka san Kaduna, muka san waye shigo bako Kaduna, waye dan gari.
Haka nake so in ji.
Saboda haka yanzu ni zan tsananta bincike sai na tabbatar da cewa
Very good. Kuma zan maka babban alƙawari. Eh, akwai aikin da na bayar na renovation na kamfani.
To.
So da na yi alƙawarin zan ba wa ɗan Hizba.
A'a, wanne kamfani daga ciki? Na can bayan Buri-wuri, can bayan Kaduna, can bayan can wajen Nasarawa?
Shi fa, so na yi alƙawarin zan ba shi amma yanzu na fasa kai zan ba.
Okay. A haba.
Ai baka ma gane wani Hizba ba nake faɗa.
Wani huza hadisi kake magana ne?
Mai dubu guda ɗaya. Shi dai kaga duk amintakanmu da shi wallahi zan iya ɗauka in baka.
Yo ai na asa. To wajen Alhaji Falalu kake magana. O ba shi aka ba wancan ba.
A'a. Na Alhaji Falalu wannan zai yi kayan shi. Wannan ɗin ya fi mamora da yawa.
Na gane.
Amma yanzu abin da nake so da kai kawai ka tabbatar da kayan mun bincike mai kyau.
Na san gidansu, na san ƴan uwanta, na san amma ita ba san ni ba.
To ai shikenan ba wani abu waɗannan ka gansu.
Cheddars. Cheddars.
Insha Allah.
Cheddars kaya kenan. Ai ka san su.
Eh.